Mawaƙi Ali Isa Jita ya bayyana cewa yana matuƙar tausayin ya ga almajirai suna kwararo a bakin titi, musamman ma ƙananan yara wanda a iya cewa ko yaye ba su isa ba, amma iyayensu suke yakice su daga jikinsu, kana su turo su barace-barace, wanda kuma a ƙarshe zaka ga mafiya yawancin lokuta yaran ba su fiye samun karatun yadda ya kamata ba, sai dai su fanɗare su bi wata hanya ta daban. Haka zalika Ali Isa Jita ya sake bayyana cewa yana matuƙar mamakin yadda zumunci ya lalace a wannan zamani, yadda zaka ga 'yan uwa da abokan arziki an yi watsi da yaron da iyayensa suka rasu ko mahaifinsa ko kuma mahaifiyarsa, wanda daga ƙarshe zaka ga rayuwar waɗannan yara sun faɗa cikin watan gaririya, wanda zai nuna cewa tamkar ba su da 'yan uwa daga dangin uwa ko kuma daga dangin uba. Zaka ga an bar yaran nan a cikin wani halin damuwa. Idan har suna da uwa mahaifiya, ita zaka ga tana ta ɗawainiya da su wajen nema musu abincin da za su ci. Idan ko mahaifi ne da su uba, to sai dai fasi ta gararan ba a makota idan har mahaifin nasu ba shi da abin da zai ba su. Wannan ce ta sa na ga ya kamata na yi tunanin yadda zan taimaki rayuwar waɗannan yara ƙanana, kama daga almajirai da kuma irin waɗannan marayu. Tun kafin na kai matsayin da nake a yanzu, idan na ga irin waɗannan yara a bakin titi ko a danjoji ko a cikin unguwa suna bara, raina yakan ɓaci kuma hankalina yakan tashi matuƙa. Kullum ina tunanin ta yaya za a yi Allah ya ara min damar da zan samu arzikin da zan taimaki waɗannan yara. A wannan lokaci na iya cewa burina ya cika, domin mafarkina ya kusa zamowa gaske na kafa gidauniyar da zan tallafi rayuwar waɗannan yara almajirai ƙanana da kuma marayun da iyayensu suka rasu suka bar su, 'yan uwansu kuma suka yi watsi da rayuwarsu. Mawaƙi Ali Isa Jita bai gushe ba, sai da ya kira ga 'yan uwa mawadata, musamman ma abokan hulɗarsa ta fina-finai da kuma mawaƙa, akan su ma su yi wani yunƙuri kamar irin wannan, ko su fito su haɗa wata gidauniya ta 'yan fim ko ta mawaƙa wadda za ta zamanto tana tallafawa marasa ƙarfi, musamman ma irin waɗannan yara almajirai ƙanana ko kuma marayu waɗanda iyayensu suka mutu. Hakika duk wanda ya tallafi maraya ko kuma irin waɗannan almajiri, to rayuwarsa ba za ta taɓe ba. Mu musulmai ne kuma mun san irin albishirin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mana, musamman ma akan taimakon maraya da kuma irin waɗannan ƙananan yara da ake turowa almajiranta. Manzon Allah ya ce duk wanda ya taimaki maraya to za mu zamanto muna kafaɗa da kafaɗa da shi a aljanna. Irin waɗannan abubuwa ne kullum suke mun yawo a cikin zuciya, na ga kuma ya kamata na buɗe wannan gidauniya domin tallafa rayuwar waɗannan yara. Ali Isa Jita dai na ɗaya daga cikin manyan mawaƙan zamani na ƙasar Hausa wanda ya fice kuma ya shura a fannin waƙar soyayya, ma'aurata, faɗakarwa, waƙoƙin al'adar ƙasar Hausa da dai sauransu. Haka zalika, Ali Isa Jita na ɗaya daga cikin mawaƙan zamani masu arziki wanda suka yi arziki ta sanadiyar waƙa. Dalilin hakan ne yasa Ali Isa Jita ya tunanin ta ya za a yi amfanar da al'umma da wannan arziki da Allah ya bashi ta sanadiyar waƙa. Wannan ce ta sa ya tunanin kafa gidauniyar Ali Jita Foundation Orphans and Almajiri Child. Ku ci gaba da bibiyar tasharmu domin samun labarai da rahotanni, ku kuma danna subscribe, like, ku yi comment, sannan ku yi sharing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.